وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 168 cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Yau za mu tashi farkon aya ta 169. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana so ne a ƙara masa bayani dangane da sana'o'in nan kamar haka, wato sana'a ta acaɓa da kuma tuka mota taxi da kuma tuka mota bus. Ya ce ya taɓa jin na yi bayani a wani shiri na gidan NTA a cikin watan Ramadan, NTA Maiduguri, game da wannan, yake neman ƙarin bayani a kai. Abinda na ce a wancan lokaci shine yarjejeniyar da ake kullawa tsakanin masu ababen hawa da masu tuka ababen hawan na cewa ga mota ta a kowane yini ka kawo 1,000 ko 2,000, ga mashin ɗina a kowane yini ka kawo 700 ko 1,000, lallai ne ka kawo abin da ya karu kuma ya zama naka. Wannan ya saba wa ka'ida, ba haka ya kamata a yi ba. Shi ne abin da na faɗa. Na ce kamata ya a ce a yi yarjejeniya a kan wani kaso cikin 100 na abin da mai mota zai samu. Alal misali, a dukkan naira 1,000 da zai samu, a ce yana da 300 a ciki, ko a ce yana da 250 a ciki, misali, yadda kuka yi yarjejeniya tsakaninka da shi. A kowace 500 yana da 100, a kowace 1,000 yana da 200, ko a kowace 1,000 yana da 300. Wannan yadda kuka yi yarjejeniya tsakaninka da shi kai mai abin hawa. Wannan shine yafi dacewa kuma shine zai fi samun sauƙi a ciki. A dalili idan aka ce kullum sai mutum ya kawo 1,000, to ranar da bai aiki fa, ranar da ya tashi baya da lafiya fa, ranar da ba mota ya yi ni a layin mai fa, ma'ana sai ya je ya nemo kuɗin a wani wuri ya kawo. Sannan kuma ranar da ya samu 10,000 fa, kai ya baka 1,000, shi kuma ya riƙe 9,000. Ranar da baya da koko ko bai samu fasinja fa, dole sai ya je ko cin bashi ya yi don ya zo ya kawo maka kuɗin da ya yarjejeniya, shi ko baya da komai. Kaga ya zama wani abu mai kama da tata tata, ko da bai zama tata gaba ɗaya ba. To abin da ya kamata a yi wanda ya dace da koyarwar addini shine a yi yarjejeniya akan percentage, kaso cikin 100, nawa ya kamata ka bashi ko nawa ya kamata ya baka. Wannan yarjejeniyar ita ce za ta tabbatar da adalci. Domin a yanzu a hakan da ake shi ke sa motocin ba sa karko su lalace, sawa'un sun zama taxi din ko sun zama bus, ko mashin din baya karko ya lalace. Ta yaya? An bani mashin, na san cewa 1,000 zan kawo a yini. Zan fita da mashin tun ƙarfe 6 na safe, ƙarshen ta ba zan ajiye mashin ba sai ƙarfe 12 na dare. Na yi overworking din mashin din. Idan da a ce ana tafiya da shi salin alin ba tare da an gajiyar da shi ba, mashin din zai shekara 2 ana hawa, yanzu sai mutu a cikin wata 6 ko wata 7, saboda na sa shi aiki sama da kima. Dan ina son tunda dai 1,000 zan kawo, ya zai in kawo 1,000 nan in samu wata 1,000 a kai, ko in samu 1,500 a kai tawa. A ƙarshen lamari sai ka samu cewa mai tuka mashin din ya fi samun kuɗi sama da mai mashin din. Saboda haka dai akwai dai matsantawa kai sama da kima. Kuma sai ka samu mota ɗaya direbobi uku ne akan ta ko direbobi huɗu. Wannan ya tuka tun da safe zuwa 6 na yamma, sannan ya ba wani sojan haya shi ma ya tuka ta zuwa ƙarfe 10 na dare, wani ya sake tukawa zuwa 12 na dare a manyan garuruka da ake daɗewa ba a yi barci ba, irin Kano da sauran waɗansu wurare. To saboda haka sai kaga cewa injinan gaba ɗaya sun lalace sun mutu. Da kuma duba abin da komai ya kawo wannan barashin adalci. In na san cewa zan samu aiki daidai wahala, zan samu lada daidai wahala ta, to babu yadda za a yi sai na yi irin wannan zaren da haɗamar wanda in lalata abin hawan, shi bai amfana ba, ni ba amfana ba. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci. Wannan ta ce dan Allah a yi nasiha ga waɗansu daga cikin mazaje waɗanda suke musayar saƙonni ta hanyar text, wato rubutaccen saƙo a cikin waya ta hannu, kuma galibi za ka ga suna musayar irin waɗannan saƙonni da suke ɗauke da maganganu na batsa tsakaninsu da matayen banza ko da karuwai ko da 'yan matansu. A wani lokacin ma suna musayar hotuna, hotuna na mata a tsirara ko na tsirai. Sai mutum ya shiga intanet ya buɗe wani website na fitsara, sai ya downloading ɗin waɗansu hotuna na fitsara ya sa a cikin handset ɗinsa, kuma ya riƙa aika 'yan matansa ko su su aika masa. To hakikanin gaskiya wannan lalacewa ce, ƙarshen fitsara kenan, ƙarshen hasara, dan adam ya samu kansa a cikin wannan hali. Ta Yace da yawa daga cikin magidanta wannan ita ce ɗabi'ar su a halin yanzu. Shi yasa idan mutum ya shigo gida baya son ya ajiye wayarsa, yana alwala wayarsa na hamata, yana cin abinci waya na makala a hamata, zai shiga ban ɗaki waya na hamata, ana hira waya na hamata, da an bugo yema zai ɗauka, saboda ba ya da gaskiya, yana jin tsoron kada matarsa ta riga shi ɗauka ko budurwarsa ce ta bugo masa. Haka ne da Allah kuwa? Wannan matsala ce inda matan ma haka ne? Ba an ce matan ma haka ne, mazan ma haka ne. A hakikanin gaskiya ya yan uwa musulmi, kalmomi da ɗan adam zai furta su da baka ko ya rubuta su da rubutu, sawa'un rubutu na alkalami da tawada ko bairo ko fansir, ko ya rubuta su ta hanyar wata na'urar rubutu, dukkaninsu ababen tambaya ne ranar tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce da yake mashahuri a wajen ku, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe, to ya faɗa alkhairi idan zai yi magana, in ba haka ba ku to yi shiru. Ko dai mutum ya faɗa alkhairi ko kuma mutum ya yi shiru. To wannan faɗin alkhairi daidai yake faɗin alkhairi a baka, daidai yake da rubuta alkhairi a rubuce, sawa'un ta hanyar na'urar rubutu ko ta hanyar alkalami da tawada. Saboda haka rubuta sharri daidai yake da faɗin sharri, ta yadda idan ka faɗi sharri da bakinka za a baka zunubi, to idan ka rubuta sharri kila zunubin ma zai fi girma, saboda yayin da ka faɗi sharri da baka ba lalle ba ne wani ya maimaita, amma in ka rubuta shi sau yadda aka karanta sharrin, sau yadda aka wato faɗe shi kenan, wato za a faɗe shi so adadi da dama. Ko kai ka rubuta abu da ka zo ka sake maimaita karatun, ka sake faɗin sharri, in ka sake maimaita ka sake faɗin sharri, in ka aika mata ta karanta ta karanta sharri, ta sake karantawa ta sake karanta sharri. Haka in ke ma kika aika masa ya karanta ya karanta sharri, ya sake maimaita ya sake karanta sharri, kila ma zai ajiye akwatin ajiyar wasiƙu irin waɗannan, tunda kin yi maganganu na fitsara wanda shi a wurinsa ya fi jin daɗin su, ko shi ya miki maganganu na rashin mutunci da batsa, ke a wurin ki suke ɗauke miki kewa, ki yi ta maimaita sharri, shi yana maimaita sharri, dukkanin ku kuna musayar sharri a tsakaninku. To wannan ita ce ƙarshen hasarar dan adam zai yi a cikin rayuwarsa. Dan haka da magidanta da waɗanda ba magidanta ba, dan kada a ce magidanta samari ko matasa ko waɗanda ba su da aure su ɗauka cewa a to su ya halatta su yi tun da ba su da aure. Bai halatta mutum ya yi irin waɗannan maganganu waɗanda suka ƙunshi batsa, waɗanda suka ƙunshi musayar hotuna na tsiraicin mata ko na tsiraicin maza ba, ka aika mata ko ta aiko maka, dukkaninsu haramun ne. Allah tsare mu, Allah tsare mana imanin mu. Hukuncin mazajen da suke barin nauyin gidajensu a hannun matansu, sai kaga magidanci ya bar matarsa ita take ciyar da yara, ita take biyan kuɗin makaranta, ita take ɗaukan sauran ɗawainiya. Wannan ma kuskure ne. Ubangiji ta'ala ya wajabta wa magidanci shi zai ciyar da mutanen gidansa. Nauyinka na iyalinka ya shafi ci da sha, ya shafi sutura, ya shafi wurin zama. Duk wannan wajibi ne a kanka. Idan an ce iyalinka kuwa ya shafi matanka, ya shafi ƴaƴanka, wannan duk suna cikin kalmar iyalinka. Manzo Allah ce kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqut. Ya ishi mutum laifi a gaban Allah gobe kiyama a kama shi da laifin ya tozaltar da wanda yake ciyarwa. A madadin ka ciyar da ɗanka sai ka ƙi, ka yi sakaci, ka ƙyale shi a hannun matarka, ka biya masa kuɗin makaranta ko ta boko ko ta islamiyya, ka ƙyale mace ce za ta yi. A madadin ka yi masa tufafi ko kai wa ƴarka tufafi, ka ƙyale matarka ce za ta yi, da hujjar tana aiki ko tana sana'a tana tsorawa ƴaƴan talla. To kai me amfanin ka? Me ya baka lasisi ka zama magidanci in baka iya kawo cefa ne? Ai hujjar ka zama magidanci shine cewa za ka iya kawo cefa ne, sannan kuma za ka iya ba da wurin zama naka ko na haya, sannan za ka iya kawo sabulun wanki da na wanka, sannan za ka iya ɗaukar ɗawainiya idan an yi rashin lafiya, sannan za ka iya kawo sutura, sannan za ka iya ƙosar da yunwar matarka ta ɗa namiji in tana jin yunwar ɗa namiji ga ka. To wannan shine hujjar kasancewarka namiji magidanci. Sai ka faɗa abin da ka ga dama a cikin gida, kai ne shugaban gwamnati. In baka iya wannan, waye baka gwamnatin? Baka da cewa, baka da hus, baka da as. To.
To dan Allah in dai ita za ta kawo abinci, ta kawo sutura na yara da na komai, yanzu dan Allah ya kamata ma in za ta tafi unguwa ta tambaye ka? Eh, a shari'ance wajibi ne ta tambaye ka, amma dai sai ta ji ba nauyi. Menene alfarmar da kake da shi da za ta tambaye ka? Ko magana za ta yi maka sai ta ji ba za ta iya kwantar da harshen ta ba, dan akan ƙasar ta take yawo da kafarta, ba akan ƙasar ka ba kai. Alfarmar kanta take ci ba alfarmar ka ba. Don haka wannan bai dace ba. Ubangiji ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kalmar al mauludu lahu akwai mu'jiza ta Alqur'ani a ciki. A madadin a ce wa alal walidi, wajibi ne akan uba, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ciyar da mata da yi musu sutura su da 'ya'yansu bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace, kada ya musu kauro, kai ya almubazzaranci. A madadin a ce haka sai aka ce wa alal mauludi lahu, dan ta iya wa wata rana uba yana nan, wata rana baya nan. Sai ya zanto al mauludu lahu kalma ce mai faɗi, ta shafi uba ɗin kansa, ta shafi ƙaninsa, ta shafi wansa, ta shafi duk wanda zai iya zama a madadinsa. Domin idan Malam Sa'idu yayana ne, sai matarsa ta haihu, sai na zo na baku labarin, na ce an yi mana haihuwa. Sai kuka ce waye haihu? Sai na ce matar wana. Sai ku ce a Allah raya. Za ku yi musu ku ce ba ku aka yi wa haihuwa ba? Kaga na zanto al-mauludu lahu kenan. Idan matar kanina ta haihu, sai na zo na baku labarin, ce alhamdulillah yau an yi mana haihuwa. A ce a matar ka ce ta haihu? Ce a matar kanina. A to Allah sun yi albarka. Kaga ba za ku yi musu ba. Ma'ana na zama al-mauludu lahu. Uba al-mauludu lahu ne, kanin uba, wan uba, uban uba, kaka kenan, duk al-mauludu lahu ne. Duk wanda yake al'asaba, dangi na wajen uba masu faɗa a ji, al-mauludu lahu ne. Idan uba ya kasa ciyar da 'ya'yansa, waɗancan su yi taron dangi su ciyar masa. Idan uba ya kasa biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa, ya zama wajibin waɗancan in suna da hali su biya masa. Idan uba ya kasa ɗaukan ɗawainiya na kiwon lafiyar iyalinsa, ya zama wajibi waɗannan su yi. Idan ya ƙi su tsiye shi, idan yana da kuɗi ya ƙi su karɓa da ƙarfi, ko su kai shi kotu alƙali ya kwata a bashi, ko su biya su ce bashi muke bin ka, su je kotu su ce mun ciyar da iyalinsa bashi, dan yana da akwai. Alƙali ya kira shi a kwata da ƙarfin tsiya. Idan ya ƙi, ma'aikaci ne, a je a haɗa kai da ma'aikatarsa, a kowane wata a zare daga cikin salari ɗinsa ana kawowa kotu, ana bai matarsa tana ci, tana ciyar da iyalinta. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. Amma abin takaici da bakin ciki, sai mutane su ƙyale iyalin su cikin halin kakanika yi, mace ta faɗi ta tashi, ita ce ciyarwa, ita ce shayarwa, ita ce kuɗin makaranta. Kai kuma kana zaune, inuwar safa daban, inuwar yamma daban, a can ana ludo, a can ana karta, a can ana shirme, a can ana kwado. Me amfanin ka? Ma'ana kai baka jin kunya ma? Ai alfaharin ɗa namiji ya ciyar ba a ciyar da shi ba, alfaharin ɗa namiji ya bayar ba a bashi ba, alfaharin ɗa namiji zanto shine shugaba a gidansa. Ba ka iya karɓar shugabancin gidanka sai in kana iya yin komai daidai samun ka. Magana ta ƙarshe ko tambaya ta ƙarshe da wata 'yar uwa ta rubuto, ta ce dan Allah a yi wa mazajen mu nasiha dangane da rashin godiya. Za ka ga mace tana ta yin aiki dare da rana, amma namiji baya gode mata. Wata kuma ta yi kwalliya tana ta ƙoƙarin yi masa ihsani, baya kallon ta ma ya ba mata, baya ba ta kwarin gwiwa, sai ya ta kushe ta. Haka ne? A hakikanin gaskiya in dai har haka ne to kan ba a kyauta ba. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas. Dukkan wanda bai gode wa mutane ba to ba zai gode wa Allah ba. Ma'ana ana son dukkan wanda ya min ihsani in gode masa. Daidai da nace ina jin kishirwa ta miƙo mun ruwa, sai in ce jazakillahu khairan, Allah saka miki da alkhairi. Addu'a ce, zan ba ta kwarin gwiwa kin za ta ji daɗi. A'a, ta gama girki da wuri, jazakillahu khairan. Ta yi wani abu, jazakillahu khairan. Ta yi wani ihsani kaza, ta yi kwalliya, wallahi kin yi kyau. Ta yi ado, kai kayan nan sun yi miki kyau kamar wata sabuwar amarya. Ma'ana dai ka rinka dan koda ta kana zuga ta, yana da daɗi, sai ta samu kwarin gwiwa. Don abin da wata ta rubuto ta ce wallahi a wata sai ta yi nau'ikan kitso so huɗu so biyar, ta yi ƙunshi design daban-daban, kala daban-daban, so huɗu so biyar, wallahi mijinta bai taba kallo bai ce ta yi kyau. Wannan kan gaskiya kuskure ne. Idan ba ka faɗin haka, duk wanda idan matarsa ta yi kwalliya ba zai ce ta yi kyau ba, duk wanda idan ta yi kitso ba zai ce ta yi kyau ba, duk wanda idan ta yi lalle ba zai ce ya yi kyau ba.
Wallahi matarsa za ta rinka yawan fita unguwa. Ka'idar mace kenan, ita abin da take so a kalle ta a ce ta yi kyau, ko da wasa ne ko ba da gaske kake ba, ka ce ka kin yi kyau, ka riga ka biya. Babu yanda za a yi ta yi kitso kuma kai baka yi kitson ba, sai ta yi hasaran kuɗi. Amma ka kitson nan ya yi kyau, wa sai miki wannan kitson? Da Allah ga 200 ki kara mata, ai ya fi ƙarfin yadda ki. To ita tana ganin ba ta yi hasaran kuɗinta ba. Amma ta yi kitso, ta cire dan kwalin da gangan, baka ce komai ba, ta ƙyale fanka ta ɗauke, wallahi ta yi hasaran kuɗinta. Ta yi lalle, ta miƙe hannun, ta yi haka da shi, ta yi haka da shi, kamar tana nuna ma wata, baka ce komai ba. Wallahi wannan yana karyawa mata gwiwa, yana karya mata gwiwa. Wai waɗansu sai su ga cewa tunda an daɗe ai maganganun soyayya sun tsufa. Wa ya ce maka soyayya tana tsufa? Soyayya ba ta tsufa. Soyayya har mutuwa ake da ita. In kana so ka gane soyayya ba ta tsufa, kana ganin kai dattijo ne yau kuna da shekaru 20, shekaru 30 kai da matarka, sai mata kai wallahi wancan na ji ina ƙara sanki, ka gani za ta yi kuka ne ko za ta yi dariya, za ta ɓata rai ne ko za ta saki fuska, za ta yi walwala ne ko za ta ci mur ta yi fuska shanu. Kalmar soyayya ba ta tsufa. Don haka ya kamata ka faɗa wa matarka ita, ko in baka faɗa wa matarka ba za ka faɗa wa? Ya kamata kuna musayar wannan kalmomin kai da ita. Ya kamata ka ƙarfafi gwiwar ta yi ado, ku ce wallahi kin yi kyau, ta yi kaza, ta abin da ta yi, ta yi girki ya yi daɗi, ka yi santi ko irin na wasa ɗin nan ne, ko da wasa, wannan zai kara mata kwarin gwiwa. Gobe sai ta maka abin da ya fi wannan daɗi, kai zaka fi kowa cin riba. In kai wannan kai zaka fi kowa cin riba. Amma ka kushe ta, ta yi abu, ka kushe ta, ta yi abu, ka kushe ta, ba kuma abin da mata suka fi jin haushi illa ka ce mata ta tsufa, ko ta tsufan fa. Wa wani in ta yi masa magana sai ce da Allah ke kuma har yanzu bayan an riga an kwan biyu, ai ka riga ka kashe ta da ranta. Wallahi gani take kamar ka ɗinka likafani ka ɗaura mata a jika, ka ce mata ta tsufa. Ba abin da mace ba ta so a duniya ka ce mata ta tsufa, ko ta tsufan kuma. Shi yasa wani mai hikima ya ce babu ƙwararre ta fuskar diflomasiyya irin wanda zai cewa da mace na san shekaran haihuwarki amma na manta ko nawa ne. To ƙwararre ta fuskar diflomasiyya, zan iya tuno shekarar da aka haife ki amma na manta shekarun nawa ne. Ma'ana ka mai da ita yarinya kenan, amma kana mata kidayar shekarunta, to ai ba za ku shirya ba. To Allah sa dai kun gane. Saboda haka dan Allah ku rinka yaba musu, ku rinka yi musu godiya idan sun yi ihsani, kuma ku rinka yi musu kyauta lokaci bayan lokaci. Yanzu ana dab da zuwan sallah, bayan ka riga ka yi mata ɗinkin sallah kuma sai ka ware wani kuɗin kashewa ka bata na sallah, na barka da sallah. Sannan kuma ka bata wanda za ta yi zumunci da su. Yara za su shigo gida barka da sallah, yan can su shigo an yi musu ado barka da sallah, ƴaƴan yayyanka, ƴaƴan kannanta, kai ma ƴaƴan yayyanka da kannanka, da ƴaƴan abokananka, da ƴaƴan ƙawayenta. Shikenan sai a zo gidansa ta ba ko kuma da za ta bayar. Amma idan ka ɗan yi canji ka bata, ka ɗan yi ƴan matsabbai ka bata, wannan barka da sallah ki raba yara barka da sallah, ma'ana ka fishe ta kunya. Ana biki a dangi ka ɗan bata kuɗin kashewa, ka fishe ta kunya. Duk wannan yana daga cikin abin da ke ƙara daɗin zama. Kuma wannan abin da zaka yi shine abin da zai mai da kai cikin mafificin al'umma, tunda manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku shine wanda ya fi ku kyautata wa iyalinsa, ni kuwa na fi ku kyautata wa iyalina. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ba mu ikon aikatawa. Mun tsaya ƙarshen aya ta 168. Wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Za mu tashi aya ta 169. Na manta in sanar da ku cewa akwai wani bawan Allah da Allah madaukakin sarki ya arzuta mu da shi cikin addinin musulunci. Ba wai cikin wannan Ramadana ba, tun waɗansu 'yan watanni da suka wuce baya, daga ƙasar Gwoza yake. Tun farkon Ramadana ɗin nan da shi muke tafsiri. Da fada ne shi, fasto ne shi, ya shigar da mutane da dama cikin addinin Kiristiyaniti. Daga baya Allah ya shirya da shi zuwa ga addinin musulunci. Yanzu yana nan cikin garin Maiduguri yana karatun addini, Qur'ani, hadisi, fiqh, tauhidi a Imam Malik Islamic Center, wato cibiyar yada addinin musulunci ta Imam Malik. Saboda haka kullum ko muna tare shi wajen tafsirin nan, saboda matsayinsa ma ga cewa ya dace ya shigo sahun gaba. Muka keta ka'idan protocol din tafsirin nan dan muka ƙetare hafizan Qur'ani, muka sashi a gaba, gashi nan a gaban babban hafizin Qur'ani, shine Malam Dawud.
Malam Dawud, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya raya kamu da mu cikin addinin musulunci. Bismillah.